نفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
To irin wannan hisabin ne ake so dukkan mai ran da ya san an halitta masa rai kuma zai mutu kuma za a yi masa hisabi, to ya riƙa yi ma kansa wannan hisabin tun nan duniya kafin wancan na waccan ranan ya zo. Domin hisabi da za ka riƙa yi wa kanka shine idan gari ya waye, dare ka wuni, dare ka kwanta, ka tuno a wannan wunin me kai wa Allah wanda yake so, me kai wanda ka saba da Allah. Dan akwai wanda duk duniya ba wanda ya san shi da kuskure, Allah da ya yi shi shi kaɗai ya san irin kurakuran da yake aikatawa. To ka gyara da mahalicinka, ka san cewar akwai abin da kake wanda ya saba ma mahalicinka, ka yi ƙoƙari ka gyara, ka daina. Wanda ka san kuma ka yi wannan tsakaninka da mahalicinka ne, Allah na farin ciki da wannan abin, amma ka yi shi lamba 10, kuma in za ka kai lamba 1000 Allah yana so, to sai ka sa himma. Yadda ne lamba 10 nan, Allah ka bani iko gobe in 15, jibi in 20, haka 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 kai level ɗin da kai kanka baka iya ƙirge iya adadin abin da kai na lada, sai shi Allah da ya ce ka yi ma zai ninka maka. Idan kuma ka yi aiki saɓanin haka mummuna, to ka riƙa tunowa fa cewar a kowane lokaci kana tare da mutuwa. Shi fa laifi idan ka yi ɗaya ne, zunubi ɗaya za a baka, amma kuma za a tara shi har ya zo ya fi ya wuce tunanin mai tunani. To ka yi ƙoƙari wannan kurakuran ka riƙa yi wa kanka hisabi, ka zannan fa da na yi, Allah yana nan ya sa an ajiye min shi, sai ranar gobe kiyama zan je in tadda abuna. To kafin wannan ranar da za a hisabi a binciko maka abin da kai ne a nuna maka. To ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka hisabi, da ka yi istighfari ka gyara tsakaninka da mahalicinka ka daina, to ka yi wa kanka hisabi mai kyau. Amma yayin da kullum ka kwanta baka tuno a wunin nan mai kai na alkhairi, mai kai wanda tsakanin kai da Allah ka saba mai, tsakanin kai da bayan Allah ka cutar da su ka saba musu ba, matsala ta fuskanci rayuwarka. Ka gane kana cikin matsala kafin wani ya zo ya ce maka kana cikin matsala ka gyara, to ka gane cewar kana cikin matsala in dai kana cikin irin wa'incan rukunnan ayyukan. Saboda haka wannan shine.